أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله لنا، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا. اللهم إن كان رزقنا بعيد فقربه لنا، وإن كان رزقنا قريب فيسره لنا. اللهم إن كان رزقنا قليل فكسره لنا، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الغر الميامين. وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Yan uwana gabas da yamma, kudu da arewa, ina muku sallama ta musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka yi muku alkawari akan mata magabata waɗanda suke za matanmu za su yi koyi da su, waɗanda Allah ya yarda da su a cikin wato littafinsa ya ambace su, wasu kuma aka ambaci sunansu ma. An ambaci mutum ɗaya, Zaid bin Harisa, kamar yadda aka ambaci Maryam wanda take bintu Imran a cikin Alkur'an. To yau za mu yi kisan Asiya, wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamula minar rijalu kasir walam yakmul minan nisa illa arba. Kamula minar rijal, an samu mazaje da suka yi aiki tukuru, mizaninsu ya cika 100 cikin 100, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi sunayensu duk 'yan aljanna ne. Abubakar fil janna, Umar fil janna, Abubakar fil janna, Uthman fil janna, Aliyu fil janna, Sa'ad ibn Abi Waqqas, Abu Ubaidah, Amr ibn al-Jarrah, Talha, Zubair, Sa'ad ibn Abi Waqqas, yace Zaid. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan duk 'yan aljanna ne. Kaga kammala minar rijal suna nan da yawa waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sun samu 100 cikin 100. Walam yakmul minan nisa'a illa arba, amma a mata huɗu ne kawai suka samu 100 cikin 100. Ɗaya daga ciki ita ce Sayyida Asiya bintu Muzahim, wanda za mu yi kisanta yanzu. Ta biyu kuma ita ce Maryam binti Imran. Na uku kuma Khadija binti Khuwailat. Na huɗu kuma ya ce Fadimatu binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayannan mata sun samu 100 cikin 100. To me ta yi ne wannan mace? Bai mu ɗauki ɗaya daga ciki, Asiya binti Muzahim alaiha salam, aminci ya tabbata a gare ta. Dan an ce da za a ce akwai annaba mata, to Asiya tana ciki. Na biyu kuma Maryam tana ciki. Na uku kuma kamar yadda aka ce, yadda Allah mai girma da ɗaukaka, za mu zo mu yi bayanin su dalla-dalla, amma babu annabiya a cikin mace, dukansu siddiƙa, wato masu gaskiya ne. Na haka ita Asiya ga labarinta. Shi Annabi Yaqub alaihi salam yana daga cikin waɗanda iyalansa suka fara sauka cikin Misra. Lokacin da Annabi Yusuf ya zama sarkin Misra ko waziri Misra, ya gayyaci iyalansu duka su dawo nan suka zauna. Kuma labari ya ce Annabi Musa alaihi salam lokacin da zai bar Misra, lokacin da zai fita, kusan rabin mutane ba Misra, wato kaman kusan rabin miliyan suka fita tare da shi daga ƙasar Misra. Da haka ƙasar Misra ƙasa ce da ta zama wajen zama ga Bani Isra'il. Bani Isra'il shine 'ya'yan bawan Allah. Da yaren Siryaniyanci ma'anan Isra'ilu wato Abdullahi, bawan Allah, shine Yaƙub wanda Ibnu Ishaq, Ishaq Ibnu Ibrahim.
Wannan su ne ake kira Yahud, wato su ne Bani Isra'il, 'ya'yan bawan Allah. To shi Annabi Yusuf shi ne farko wanda ya fara zuwa Misra. Daga ƙarshe kuma 'ya'yan Isra'il suka yi ta zuwa. Kun san mun yi bayani ma a kisanmu da muka yi na Annabi Ibrahima alaihi salam, ya zauna a Misra, wanda a nan ne ya samu Ummu Hajara. Daga ƙarshe ta haifa mana manzon Allah, wato ta haifi ainihin Ismail, shi kuma ta zuriyan Ismail aka samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To a ciki Fir'auna yana ba Bani Isra'ila wahala, eh? Kuma su ne masu yin hidima, aikace-aikace na ƙarfi na wahala duk su ne ke yi, amma kuma suna riƙe da madafun mulki. To daga ciki sai ya samu labarin Asiya, shi Fir'auna. Kun san matan Fir'auna ce, binti Maza'im, Asiya, eh? To Fir'auna sai ganta yana santa. Uban ya ce addininmu daban, su musulmai ne, shi kuma bai yadda da musulunci ba, ya ma cewa shi Allah ne. To amma mai mulki mai ƙarfi dole ya tilasta uban. Ita ma ba ta so kamar yadda uban baya so, eh? Amma to ya za su yi, suna ƙarƙashin ƙasan mutum ko mutum mai mulki irin Fir'auna. Dole dai aka lallaɓe ta cewa ta zauna akan addininta, shi kuma akan addininsa, la darara wala dirara, ba zai cutar da ita ba, a yi auren. Shikenan a haka aka lallaɓe ta, aka ɗaura auren, kuma ya ba da sadaki uƙiya kamar yadda aka faɗa, wato 10,000 uƙiya. Uƙiya kusan dirhami 40 ko da ɗaya. Idan aka lissafa wa'annan uƙiya na 10,000 ya bata na zinare da kuma azurfa, uƙiya, kunga 10,000 uƙiya min al-zahabi wa mithluhu min al-fidda, uƙiya 10,000, awo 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 na zinare. Mu ɗauki dirhami ma ko dinare, a ɗauka kowane dirhami, kowane dinare, a ɗauki dirhami, kowane dirhami ɗaya kusan 400 ne da wani abu, yadda malamai wato 'yan kasuwa suka faɗa, Allahu alam. Amma dai idan aka yi lissafi a yau, kuɗin zai kai wajen miliyan 60 da wani abu aka bata. Kun san Fir'auna yadda yake cikin wadata, yake cikin walwala'i, waje ne na noma, waje ne na arziki a lokacinsa. To na takaita muku dai, sadaki mai ɗumbin yawa aka bata, aka kuma gina mata mazauninta daban, aka kuma shirya mata rayuwa yadda ya kamata. Dai aure ya tabbata, ana cikin zama sai Fir'auna sai ya mafarki. Da ya mafarkin kamar ga wata wuta ta taso, kuma wutan nan ta tunkari ƙasar Misra, amma abin mamaki duk wani Baƙibɗe duk ta halaka kowa da kowa, sai dai Banu Isra'il kawai a ciki su ne ba su halaka ba a wannan mafarki. Sai ya tara bokaye, daman waje ne na bokaye. Me ya fassaran wannan? Suka ce ai fassaran wannan, za a haifi wani ɗa wanda zai zama dalilin gushewar mulkinka. Ya ce haka, to me ya shawaranku? Suka ce shawara shi sai abin da ya gani. Ya ce to gaskiya duk wani Bani Isra'il da aka haifa to a kashe shi jinjiri, amma mata a ba su. Aka yi ta kashewa, aka yi ta kashewa. Suka ce to ai za mu rasa ma'aikata, eh su ne daman ma'aikatanmu. Ya ce to a rage shekara, shekara ɗaya a kashe duk wanda aka haifa, shekara na biyu kuma kar a kashe kowa. To sai aka ɗaga shekara ɗaya. A shekara na ɗaya sai aka haifi Annabi Harun. A shekaran kisa kuma sai aka haifi Annabi Musa alaihi salam. Kun san Musa da Harun uwa ɗaya ne uba ɗaya, don haka amma Haruna shine wan Musa. Shikenan da aka haife shi, Allah mai girma da ɗaukaka ya ainihin tusawa Ummu Maryam, auhaina ila Ummu Musa an irdi'ihi fa iza khifti alayhi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayk wa ja'iluhu min al mursalin. Allah ya mata ilhama cewa idan kika ji ki raine shi, karki damu, in kuma kin tsorata to ki sa shi a cikin ainihin akwati, ki sa shi a cikin ruwa, za mu dawo da shi domin yana cikin manzanni da za mu aiko shi. To gashi kuma muna cikin yi, an ce lokaci ya yi. Ku biyo mu don a ji yaya ita Asiya matar Fir'auna ta reni Musa. Duk an ce ya kashe jirajirai sun kai 12,000, amma wanda zai canja ƙasar ya kawo addinin Musulunci, gashi an haife shi a lokacinsa, a lokacin kisan, amma ƙudura da irada ta Ubangiji shine ma ya ɗauki nauyin shayar da shi da renonsa, ya kuma girma a gidansa. Ku saurari abinda ita Asiya ta ba da gudunmawa akan Annabi Musa alaihi salam, Allah ya mata albishir da ita 'yar aljanna ce.
Don ƙarfafa wannan tasha tamu ta Izala Online TV, ku sanya jarinku fi sabilillahi a asusun ajiyarmu kamar haka: First Bank, lambar asusu 3103792481, wato 3103792481. Allah ba da ikon taimakawa, amin summa amin.